Matasa suna nan suna ta ainihin mobilizing ɗin junansu, a fito a yi ta zanga-zanga, a yi ta zanga-zanga don a samu sassauci daga wannan kuncin da ake ciki. Malamai suna jan hankali saboda sun san irin abin da zanga-zangar nan take haifarwa. Mu karan kanmu a nan duk sanda aka yi zanga-zanga sai an cutar da al'umma, an fasa wa mutane shaguna, an fasa musu kantina, an kwashe musu dukiya, wani lokaci ma ya kai ga zubar da jini. Ƙasashe da yawa da suka ɗauko hanyar zanga-zanga cewa ita za ta gyara musu, ga halin da suka shiga ciki. Allah yana cewa wa'tabiru ya ulil absar, masu basira ku ɗau izina. Me yasa Allah yake ba mu labarin al'ummomin da suka wuce da abin da ya faru gare su? Ai dan mu ɗau izina ne, dan mu ɗau darasi. Haka wannan hanya ce ta masu hankali su ɗau darasi. Malamai suna jan hankali, matasa suna zagin su. Yaro ya ce ko ku an biya ku, an ba ku kuɗi, an yi kaza, an yi kaza, sai mun yi kaza, sai mun yi kaza. Waɗannan matasan masu zagin malamansu, masu cin zarafin malamansu, su ne suke ganin za su wuce gaba a samu canji. Ta ina? Yaron da ya rasa tarbiyya ta ina zai iya wucewa gaba ya kawo mana canji? Canji zai samu ne ta hannun matasa masu tarbiyya, masu hankali, masu addini, masu ilimi. Amma ba matasan da ba su ɗauki malamansu a bakin komai ba. Dan ka saba wa malaminka a ra'ayi, ba za ka ci zarafinsa ba, ba za ka tuhumi niyyarsa ba, ba za ka ce an saye shi, an biya shi, an yi kaza, an yi kaza. Wannan maganar malamai suke yin ta ba tun yanzu ba, ba kuma iyalan ƙasar ba. Duk inda malaman sunna suke suna jan hankali akan wannan, saboda irin abin da yake haifarwa a cikin al'umma. Amma saboda rashin tarbiyyar da ta riga ta yi kakatutu a cikin al'ummarmu, matashi sai ya shiga wannan kafa ta sadarwa har wani cewa yake zai jawo rigan malami in ya hau mimbari ya ce kasu yi zanga-zanga. Saboda haka mu shiga taitayinmu. Allah ba abin wasa ba ne, kuma sunnar Allah a jiye take, ba wanda ya isa ya canza ta. Ba inda zanga-zanga za ta canza maka sunnar Allah. Abinda Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Daga cikin darasin da zamu ɗauka daga wannan shine wato gode wa Allah subhanahu wataala akan ni'imar da yayi. Duk wata ni'imar da Allah ya maka ka gode masa. Ana godiya ga ni'imar Allah ta hanyar kyawawan ayyuka. I'malu ala Dawud shukra. Ku yi aiki domin nuna godiya.